وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Kamar da na faɗi baya cewa lokacin da mukan wannan zama ɗin a shekarun baya mukan kwana 3 muna yi, amma duk da haka sai muga lokaci ya ƙure mana, duk mukan ƙoƙari mu karanto abin da yake ya sauƙaƙa mana wajen a fahimci abubuwan da suka faru. To kuma mun san mukan yi magana nan ne domin a fayyace mutane su san takamaiman abin da ya faru ɗin, domin in kana jin magana kawai baka ji ta a tushe ba, za ka ɗauka kamar ana faɗa ne kawai. Shi yasa yakan zama sai mukan ɗauko a ɗauko shi a littafi sosai, kaga cewa karatu ne a littafi aka ɗauko shi, ba a kawai ana gaya maka da ka bane. To na san da yake yanzu ana sajjar abubuwa, mutum yana buƙata ma zai iya jawo na baya duk ya ji, duk kuma dai yana da kyau haka nan. Kuma irin makasudin zama irin wannan shine raya irin waɗannan azukata, domin Imam Ja'far Sadiq alaihi salam yana cewa rahimallahu man ahya amrana. Kaga wannan yana cikin ihya amr ahlul bait, ainihin duk abin da ya shafe su a riƙa raya shi. A lokacin da ake duk raya shi, to ainihin ana raya al'amarinsu ne. Yanzu ne irin wannan abin da muke faɗi shi ke fito da darajojinsu, domin ta yi mutum ya ce, wai me yasa Allah ya ƙyale aka wahalar da bayansa irin wahalarwa irin wannan? Saboda dalili shine haka Allah ya shirya abinsa cewa shi yakan gwada bayansa, kuma in za su sami mutum zai sami daraja, to sai an masa jarabawa mai tsauri, kamar yadda ya zo a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, manya-manyan darajoji suna tare da manya-manyan bala'o'i. Ai duk daidai gwargwadon girman daraja, daidai gwargwadon girman bala'i, haka abin yake. Duk wani wanda Allah ya darajta to zai jarabce shi. Kaga Annabi Ibrahim da nasin Alkur'ani ya ce wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. To kaga sai da aka gwada Annabi Ibrahim da jarabawoyi. Wasu a cikin sirri sai ka ce wai an ce ya kaciya, ya aske gashin mara, ya cire ciccice na hammata, ya mene mene waje, wai su ne haba haba mala. Wannan jarabawoyi ne, ai sassauƙa ne wannan. Kai baka ga inda Allah ta'ala ya jarabta shi ce inna hadha la huwal bala'ul mubin ba, wa badainahu bi dhibhin azim, ce ya yanka ɗansa, ya ce inna hadha la huwal bala'ul mubin. Ya ci jaraba, ya ce ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin, inna hadha la huwal bala'ul mubin, inna kadhalika najzil muhsinin. A mutanen kirki haka Allah ke sa musu bala'i. To in bala'in ya zo shine darajarsu. To bala'o'in da aka samu Annabi Ibrahim suna da yawa, domin inda aka hasa wuta yana gani rigi-rigi, za a wurga shi, ko gizo bai ba. Mala'ika Jibril ya same shi a wannan hali, ya ce ko kana da wata buƙata? Ya ce ba wurinka ba. Shi ya sallama abinda duk Allah ya daidai ne, ko a wurga shi ya ƙone ko kuma ka duk abin da Allah ya kawai. Mene addu'a Annabi Ibrahim? Hasbi min su'ali ilmuka bi hali. Ba sai na tambaya ba, ka san halin nake ciki. Ko gezo bai yi ba, ga wuta rigirigi gashi an sa shi a majejjewa za a wurga. A lokacin kaga mala'ika ya zo ce me ko da wata buƙata, ƙwace ni, ƙwace ni Jibril, ƙwace ni, kar za su wurga ni. A ya ce ba wurinka ba. Gayan yaƙinin Annabi Ibrahim ta kai wato shi ba wai yana batun a cece shi daga wutan ba ne. Abin in Allah yana ganin wutan ne fi dacewa ƙona shi bare ku. Ko bai ce ma ya Allah fitar da ni daga wannan wutan ba, sai ce ya raba ka san halin da ke ciki, Kai wato ma'ana duk abin da ka ga yayi dace kuma kai a wurinka sai kai. Mai Allah ya ce kullu na iya na rukuni bardan wa salamu ala Ibrahim. Kaga irin sakankan cewa na Annabi Ibrahim. Haka nan duk haka nan kaga an bala'o'i daban-daban daban-daban daban da aka yi ma Annabi Ibrahim, ba shi ma magana kan dangane da Annabi Ibrahim. Kun ga kuma Annabi Ayyub alayhi salam, inda Allah ta'ala ce inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Ai Allah ke yabon bawansa. Kai, wannan girma da yawa yake. Allah yake yabo. Kun san yanzu nan in ka je fada zaka ga wa'yansu bakin su ya cika da goro, suna cewa wannan kai ne dan wajen ubanka kuma jikan kakanka, rawanin ka tinjime me kuma gani ga ƙaho manya wai na. Amma ka taɓa ganin mai martaba ya zauna ya ce sarkin zage ko adda mulki? Ka taɓa ganin haka da haka nan? An taɓa cewa wannan labari ba na son bar labarin nan, amma dai wannan ya faru ne. Wani sarkin musulmi zamanin wani Sarkin Zazzau, wannan Sarkin Zazzau sunansa Muhammadu Sani, ya aika ma sarkin musulmi da kaiwa na bayi. Tun safe ana shiga da bayi har yamma, shiga suna sai suna tuwa bayi ne maza da mata da kuyangi. Sai sarki musulmi ce, "Sani, Sani ya mai nono, haɓa sarki da koyi jawo." Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, ko adda roƙo, mu maroƙa mai roƙo ko kuyi, wallahi sai ka biya ni ladon ƙura ka shiga gonan mu." Sai ya ci shi tara, ai sai da ya biya shi tara. Sarki musulmi ya roƙo, ai wannan abin kunya har ina san ƙira ne shi. Sai san ƙira, kun san san ƙira shine shugaban maroƙa, ai sai ya ce sai ya biya shi tara saboda ya shiga gonansu, yana babba da wannan matsayi aiki irin na yara. To kaga sarki musulmi bai kamata wani sarki ne fa ya ba ma, to balanta a ce ya ba ma zagi, ai kaga a ce ba mai martaba, ai ka zo wannan mai ne kuma ka kai ne kuma kake yaban wannan. To wannan Allah ne ke yaban bawansa, shi ya halicci bawan, shi ya masa ni'ima, amma ya ba masa. To da Allah ta'ala ce inna wajadnahu sabira, sabr dauriya annabi ayyuba to akan mene? Ai an jarabta shi ne, aka jarabta shi da halakan dukiya a jere, a jere, dukiya bayan dukiya suna ta a halaka. Ce raƙuma, yana da garken raƙuma, mai raƙuma ya ce duk iska ta kaɗa, ba kowa, har da bayin ma ni kaɗai na rawo zikau. Ya ce Allah ya bani, Allah ya ƙwace, ya karɓa. Mai shanu shi ma ya zo, ba shanu gaba ɗaya, har da bayan da ke korawa duk sun halaka, shi kaɗai ya zo ya ce Allah ne ya bani, Allah ya karɓa. Mai tumaki, mai haka na duk suke nan, masu kantuna ma, masu kaza, duk dukiya suka ƙare. Sai Iblis ya ce don an ɗauke dukiya, ba yana da 'ya'yansa ba, yana da 'ya'yan ce ko nawa ne, karin faɗi ba daidai ba, yana da 'ya'ya, birnin ce yana da yawa, maza da mata. To sai babban su ya kira walima a gidansa. Ana cikin walima kawai sai benen gidan ya rubda, duk gaba ɗaya suka halaka, duk suka mutu. Aka zo aka gaya ma annabi abu ce Allah ne ba ni ya karɓa. Sai Iblis ce o'o, to ai yana da lafiyan jiki. Sai aka sa masa ciwo. To har sai da ya ga ciwon da ciwo da talauci, har mutane suka gudu suka guje shi, ya ta ibadodinsa. Sai lokacin da ya ga ciwon da talaucin ya taɓa mutunci, sannan ya bara. Wani ta da aka ce da wani ruwa an ce ainihin matarsa sai don ta kawo mashi khubz wanda zai samu ya ci, sai ta kai ma har tana yanke gashin kanta ne ta siyar. Har sai wata na ga kanshin kanta kamar ta aski. Ya ce mai faru? Ta ce to ai burodin da kake ci haka yanke gashin kai nake in sayar. To sai ce wannan kuma abin ya taɓa mutunci. Ya ce ya rabe inni masani durru, inni masani shaitanu bi durri. A lokacin ya bara, ya Ce ya rabbi inni massani durru anta arhamur rahim. Amma duk shekarun nan da an ce ko shekara ko 18 yana fama da, bai taɓa cewa a yafe bai yaye masa. To shine na nan sai aka ɓuɓɓugo mashi ruwa aka ce ya sha ya wanka, sai gashi fes, ba ciwon da ke tare da shi, kuma gashi aka dawo masa da dukiyansa, aka dawo masa da 'ya'yansa, har ma wa atina wa ahlahu wa mithlahum ma'ahu. Ba ana nufin ya haifi wasu 'ya'ya ba ne. Allah mai tada matattu shi ya tawo da wa'ancan 'ya'yan nasu suka dawo. To kaga sai da aka gwada ya ce inna wajen na sabir. Yanzu da Allah ka taɓa ganin mutum a yaba mashi akan abin da bai yi ba? Yanzu mutum wani baƙin jahili tunkuza, sai kawai sai a ce mashi shek. A ce shek, kai ana yi karatu? A ce bai karatu. To ya kai zama shek? To ayo Kano yana tallan dankali. To sai ya zama mene? Ko kuma a ce wannan yana sai da kayan miya ne a Samaru, saboda haka profesa ne. Ka san Samaru garin karatu ne, ba akwai jami'a ba babba wanda ta bi. To yana mai sai da kayan miya a Samaru profesa ne? Profesan kayan miya ne? Ba na raina mai tallan kayan miya ba ne. Ka gane ai, yana iya kana sai da kayan miya ɗinka amma kuma kai ba profesa ba ne, amma ba sai ka zama profesa ba. To haka ne, haka kawai bai mutum mai karatu sai a shiga yaban shi da karatu. Haka mutum kawai bai jaruntaka ba sai a ce masa jarumi. Haka nan suka yi, haka suka yi a tarihi. Sai ka ga mutum wa an ce masa jarumi kuma bai taɓa yin yaƙi ba, kuma ga jarumin da yaƙin washi kuma ba jarumi ba, saboda ba a san shi. Haka suka yi. To muke cewa to kun ga wayannan abin da ya faru da bayan Allah. To an yi Allah bisa hikimansa ya yi musu ne don ya ɗaukaka martabarsu da darajansu. Don duk wanda Allah ya ɗaga darajansa yana masa jarabawa. Ita Sayyida Zahara ita ke cewa an zuba mana musibu wanda inda yinnai aka zuba ma za su koma tarare saboda tsananinsu. A gajeren lokaci, ita ba tsawon rai ta yi ba fa, duka duka shekarunta 18 ne a duniya. Amma shi daraja in Allah ta'ala ya so maka cikin gajeren lokaci Allah ya fifita su da wannan daraja. Dubi Hal Ata, karanta ainihin tafsirin Hal Ata alal insani hinun min dar. Ka karanta tafsirin Hal Ata ko a littafin sauransu ka karanta, zaka sun ce maka duk ta sauka ne dangane da Ali da Fatima. Don haka ne ma don girmama Sayyida Fatima ta Zahra. Ka san duk lokacin da ake maganan aljanna ana ba da daɗin aljanna, ba kan ji an ce hurul in ba? To karanta suratul insan, ba hurul in a ciki, saboda ana jin kunyan a ce mata za a ba mai gidanta hurul in. Sai ya zama duk an faɗi duk daɗi, duk daɗi. Duk daɗi aka ambata da tufafi da abinci da gidaje da su menene, ba hurul insan, saboda ta sauka ne a wannan gida. To su a gajeren lokaci ne aka yi. Me sanadiyan saukan Hal Ata? Kwana 3 ana fama da yunwa, ana shan ruwa, a dubu da baki, a miƙe da azumi. Aka ce Hassan da Hussein ne suka yi rashin lafiya, manzo Allah ya je ya ziyarce su. Kawai ana ganin ƙirji ne na numfashi kawai. Sai ce da za ku yi bakance, ma ce mashi bakance, nazar, cewa in Allah ya warkar da su za ku yi azumi. Sai manzo Allah ya gama, sai Amirul mace ajal ya Rasulullah. Sai suka niyan azumi da shi da Sayyida Fatima ta Zahra To da akwai yarinyan gidansu mai musu hidima, ana ce mata Fudda, ita ma sai ta yi azumi. Suka yi azumi, da suka zauna za su yi buɗe baki, aka shimfiɗa sufura, aka kawo khubuz. Khubuz ɗan burodi ne da ɗan shayayyen nan, da ba burodi irin wannan mai dunkule haka wanda ake toya shi shaye naka ɗan za a sa da ko mata ya sara ko nama ne ko wani min shi ne kamar miyan saka a aji. Za a yi buɗe bakin kenan, sai wani ya bara, sai Amiru mai tattara sufuran gaba ɗaya je miƙa masa, ya ce: "Assalamu alaikum ya ahlul baitin nubuwa, miskini ne a ƙofar gidanku, ko akwai abin taɓawa?" Sai tattara gaba ɗaya miƙa miskini ta. Sai suka yi buɗin baki, maka na sakwara buɗin baki, sai muka ce buɗe baki ne. Suka yi buɗin baki da ruwa, sun ka yi sahur da ruwa, suka miƙe. Sun zo aka sami ɗan abin daɓawa, aka yi ɗan kwaɓa wannan do shi muka shi ya kama da tunkuza, amma na alkama aka dunkula, aka yi hobs wanda za a yi buɗe baki, aka toya, aka aje, za a yi buɗe baki. Sai ya tim maraya, shi kuma za su ci kenan, sai maraya ya zo: "Assalamu alaikum ya gidan masu daraja da girma, ga maraya a ƙofar gidanku, ko akwai abin tabawa?" Sai Ali ya tattara gaba ɗaya. Suka sha ruwa, suka buɗin baki da ruwa, sun kai sahur da ruwa. Rana ta uku za su buɗe baki, sai asir ribatacce. Ribatacce shine wanda aka kama aka yi bautarwa, in yana da hali ya yanci kansa, in ya kawo kuɗi ya yanci kansa, sai a sake shi. Shine ribatacce kenan, asir kenan. An kama shi a fagen fama, an zo da shi, to in yana da kuɗi yana iya fansan kansa. To shi bai da abinci, ya zo ya ce: "To, asir ne a gidanku, ko akwai abin?" Amir mai ɗauka mika. Suka yi buɗe baki da ruwa. A ce kashe gari dai ba sahur, tun da yake dai an gama azumin kwana 3 ana shan ruwa. To sai ga albishir, an saukar da sura kusan da guda, kuma aka sanar da manzo Allah ya je gida, ya je yana masa albishir da irin darajar da Allah ya masu saboda wannan sadaukarwa da suka yi. Kwana 3 ba abinci. Kun ga ta yiwu ka gan shi ɗan gajere, amma ka san da zafi ko da tsanani. Azumi kwana 3 ana shan ruwa kawai, ai buɗe baki da ruwa, ai sahur da ruwa, tsuran ruwa fa, ba faro-faro ba. To sai aka saukar masu da ma'ida daga sama, suka ci suka sha. Aka ce har Hassan ya fito da ɗan ragowar khubz ɗin, kunun ban sha'awa, khubz ɗin ba na duniya ba ne ba. Sai wata Bayahudiya ce: "A kai ɗan gidan Abi Talib, ina ka sami khubz haka?" Sammani sai zai miƙa mata, sai mala'ika Jibril ya fizge, saboda shi abincin aljanna ne, in ka ci dole ka tafi can. Sai dan aljanna ke cin abincin aljanna, bayan da aka ci abincin yan aljanna ka je ka shiga wuta har abada. Sai mala'ika Jibril aka nemi khubz aka rasa. Da Imam Hassan yana yaro zai bata, sai bata ga khubz ya kai aka yi ba khubz kuma ba kayan cin Yahudawa ba ne. To kun ga jarabawa ce aka yi musu, gajeruwa mai tsanani.
To kuma irin waɗannan musibu da suka sami Sayyida Zahara da shi Amirul Mu'minin bayan wafatin manzo Allah, ba ƙaramin musiba suka gani ba. Kwanaki kalilan ta ƙosa kwanakin su ƙare ta tafi ta huta, kwana 75. Ga bari ga azaban jiki, amma san ta an karya haƙarƙarin ba sai da ya zo yin mata wanka. Da ya zo yin mata wanka ya tafi daidai ƙirjin hailahi, sai aka ga ya miƙe, sai ya sa fuskarsa a jikin bango, sai ya kuka mai ƙara da ƙara. Suka ce, ya Amirul Mu'minin, ne haka? Suka fashe mene? Sai ce sun karya mata a waza. Duk abin da bata gaya masa ba, bata ce masa ko ina jin abu a kirjina ba. To kun wannan gida da Allah ya ɗaukaka da daraja, to su ya jarabce su da wannan. To tana yawa mutum ya ce, to tun da yake an jaraba su ne, to wanda ya jarabawan kaga ai haka Allah ya kaddara ya jarabawan, kaga shi ma radiyallahu anhu ko? Sai mu ce ha ba sai in haka nan ne har Fir'auna ma sai a ce radiyallahu anhu, don da ya bankare matarsa ɗin nan ta sami shiga aljanna. Shi Fir'auna abin kirki yayi, abin tsiyaye, zai gaji za'in aikinsa. To abin da wasu ba su son su ji kenan, sai mutum ya aiki ba na gari ba amma ana son sa, sai a ce a tafi a shiru. Wani yana mana yato bayan wai ai an ce a kama baki daga abin da ya faru da tsakaninsu, ai duk 'yan aljanna ne. Kawai ka ba ruwanka abin da ya faru tsakaninsu har aka yi kashe-kashe, duk ba ruwanka, duk 'yan aljanna ne. To mu abin da ke cewa shikenan, riƙe ra'ayinka, riƙe ra'ayinka, wai ai karka ce wani ne ke da gaskiya wani bai da gaskiya, wai duk cikansu suna da gaskiya. Wai wannan koyarwa ne aka yi, duk cikan suna da gaskiya. Har ma muna makaranta wani akwai malamin da ke cewa wai kamar faɗa ne tsakanin iyayenka biyu. To yanzu sai ka je ka fita waje ka ce ai iya ce ba ta da gaskiya. Ai faɗa ɗin tsakanin iya da baba ka gani. Idan aka gano tsakani ga Allah baba ke cutan iya, sai ka goyi bayan baba? Ina tambaya ne. Lallai bisa hujjan hankali, idan ya tabbata iyayenka ne biyu ne, da baba da iya, sai ka ga kullum ba ɗan magana ba magana ba, sai baba ya dinga lakaɗa ma iya duka, sai ka zama neutral, ba ka ɗan ba ruwanka. Mutane na wannan magana da private magana, sai wani mutum ya ce ai gaskiya magana akwai wani yana dukan matarsa a gaban yaransa. Wata rana da ya ɗauko sandan zai duka, sai babban yaron ya ce, malam iskancin ya isa kana. Kaga shi abin ya shi. Sai kuma wani sai ba mu labarin ya ce akwai wata kuma ta zauta ma mijinta, ta zauta shi, ko an ce ko sihiri ta yi haka su zaki sun yi da imani irin ya zama kamar wani mahaukaci a gari. To ƴaƴanta suka je suka turke ta, suka ce za su laƙaɗa mata duka, duk abin da ta yi baba ya canza, yanzu ga sun zama abin kunya. Ta canza in baka ba su laƙaɗa mata duka. Sai ta wai ashe ko asirin ta je ta business, sai ta je ta cire, sai ya zama normal. Ya ce ashe ba a zama neutral, ba ka zama ɗan ba ruwanka. Idan ɗaya na cutar ɗaya, in dai kai mai bisa hujjan hankali za ka goyi bayan mai gaskiya ne. Ka ba za ka ce a duk tafiyan su ɗaya duk su suka zo da ni duniya saboda haka, a in baba yana cutar mama ba da za ka ce ka goyi bayansa, in kuma mama take cutar baba ba da za ka ce ka goyi bayanta. Ko a gida ana za maka nan, amma akwai abin da yake za ka kau da kai, wannan bai shafe ka ba ma. In ɗan rigimar su ne na Na yau da kullum in ma ka ji sai ka gudu, ba ka so ma ka ji. Wannan kenan. Amma ban da zalunci, ɗaya na cutan wani, ka ce ka goyi bayan mai cuta. Wai suna ƙoƙarin suna mana cewa su abin da ya faru tsakanin wa'annan, to wai shiru za mu yi. To na ji misali, mu kaddara idan ɗaya na cutan ɗaya, to duk cikansu masu gaskiya ne, da wanda da mai cuta da wanda ake cuta. To haka suka ce ko duk cikansu akan gaskiya suke. Shaba kuma. Amma wallahi kuna son rai ne yasa kuke faɗan wannan. Amma su mutanen ba su faɗi wannan abin da kuke faɗa ba. Sun magana muku misalin suna maganan na abin da ya faru da sai da sun ce ga dalilin da ya suka abin da suka yi. Sun ce mulki zai kubuce musu. To sai ka ce ka goya musu ba? Tsakanin Muawiya da Ali, wani ya gudu daga ɓangaren Ali ya koma wajen Muawiya, ya ce na gudo ne daga wajen dolo marowaci matsoraci. Sai Muawiya ya ce wane? Zai ce Ali. Sai Muawiya ya dariya, ya ce Ali ne kake gaya masa haka nan? Ya ce inda ka ce masa dolo, in yi magana duk Larabawa ba mai iya mai da magana. Inda kuma ka ce masa marowaci, in duk duwatsun Hijaz gaba ɗaya za a mai shi su zinare a ba Ali, ba zai kwana 3 ba ya gama rabawa. Inda kuma ka ce masa matsoraci, ka taɓa ganin ya kwama da wani ba shi ya kashe shi ba? Sai mutumin ya shiru, ya ce to me yasa kuke yakansa? Ya ce suka waye baya son sarauta, waye baya son mulki? Shi Mu'awiya ya ce waye baya son mulki? Amru bin As ya ce waye baya son mulki? Sai mutumin ya shiru, ya ce a amma kun ban mamaki. To tun da ku masu faɗan gaskiya ne, zan muku tambaya tsakani ga Allah, ku bani amsa. Da gaske ne manzo Allah ya ce Aliyu ma'al haq wal haqu ma'a Ali? Suka ce a a a a a. To in gaya maka, da kunnuwan nan namu mun ji manzo Allah yana faɗa da bakinsa Aliyu ma'al haq wal haqu ma'a Ali, ba ɗaya ba ba biyu ba. Ya ce to me yasa kuke yakansa? Ya ce ba mun gaya maka waye ba san mulki. To ka gani, waye ba son mulki? To sai mutumin sai ya ce sai ya koma wajen Ali. To ka gani, shi a wurin suka ce ga abin da yasa suke yakansa, mulkin ne suke so, ba wai domin ba shi da gaskiya, shi ne akan gaskiya, amma za su kwaci mulkin. Kuma lokacin Jamal shi ma Amirul Mu'minin ya tura Abdullahi bin Abbas, ya ce je ka ka samu wa'annan mutanen biyu, amma kar kai magana da Ɗalha, domin ka magana da Ɗalha za ka gan shi ya tashi kamar thaur, kamar me ake ce ma thaur, zan ce bijimi, bayan wuce bijimi, bijimi sa ke thaur, zai tada kambori, wato kamar ma'akina ga girman kai, zai tada kambori ne kamar wani bijimin sa, kamar zai tunkuyi. Saboda kar kai magana da shi, kai magana da Zubair ne. Ka ce Zubairu, mai amirin ne ya aiko ni zuwa gare ka, ya ce ba ku ne kuka fara masa mubaya'a ba, ba ma bada min ma bada, me ya faru ne kuma wannan sauyi? Sai Zubair ya ce ka ce masa uridu alladhi yuridu, abin da yake nufi shi ma nake nufi, ya'ani al-mulk. To har lokacin muke karanta wannan mun karanta ne a littafi, sun ce haba Zubair, shi amirul mu'minin ya ce maka yuridul mulk, yanzu mulku din yana hannun shi ne, ku ne ko muka ce sai shi, ya ce ku je ku zaɓi wani zai ba da shawara, kuka ce a'a sai shi. Yayye sai ce a'a, ku yi yadda kuka saba, ku zaɓi wanda duk kuke so, ni ko zan ba da shawara yadda na saba. Kuka ce billahi alaika ya kai ne da wannan abu, mun kuma sani mun ki bin ka haƙƙinka, yanzu da Allah ka karɓi haƙƙinka ne. Suka yi ce to sai da fa sharaɗi. Ya sharaɗa fa sharaɗi, suka ce mun yarda. Ya ce to ga hannuna, ba za ku yi ma gida mu je masallaci. Ya ce in mutum ɗaya bai yarda ba zan karɓa ba.
Akwai wanda bai yarda ba? Mun yarda mace a'a, ban tambayi wanda ya yarda ba, cewa na yi waye bai yarda ba. Akwai wanda bai yarda ba? Suka ce mun yarda. Ce akwai man shiru. Wanda bai yarda ba nake so ya magana. Akwai wanda bai yarda ba? Shiru. Akwai wanda bai yarda ba? Shiru. In wani bai yarda ba ya gaya, bai ce bai yarda ba. Suka yi shiru. Ya ce to ga hannuna. Talha da Zubairu suka fara miƙa hannu. To me ma ba da me ma ba da wai abin wannan abin su ma suke so. To kai mai musu uzuri, baka ji abin da suka faɗa ba? Baka ji abin da suka faɗa ba ne? Sun ce suna son menene? Wane ne haƙƙin na wane ne? To me suke so su yi kenan? Yawwa. Haba, haba. Wai za ka yi musu uzuri ka ce wai duk cikansu alal haka suke? Haba, shi ɗayan ya ce maka ga abin da yake so, ya ce wancan ke da haƙƙi amma ina son haƙƙin, zan kwata. Kuma na san ba zan kwata ba sai na kashe shi, saboda ka na zo kashe shi ne, ba ma shi kaɗai har da ‘ya'yansa Hassan da Hussein. Sai mun kashe gida. To anan ne kake zama ɗan ba ruwanka? Wallahi ƙarya kake. To in ma ra'ayinka ne, riƙe, je ka riƙe ra'ayinka, kai ɗan ba ruwanka ne, duk cikansu ala haqq, kuma duk cikansu mutanen kirki, duk 'yan aljanna, duk radiyallahu anhu ajma'ina, riƙe kayanka. Amma mu muna tare da Ali, muna tare da Fatima, muna tare da Hassan da Hussein da 'ya'yan, muna tare da 'ya'yansu. Mu a nan muke. Kai ko muku riƙe ka tun da ma kun ce bi ayyuhum iktadaita ihdaita, masha Allah, ihtadaina bi aliyim fa hata dubi man shi'tum, ba shikenan ba, fa hata dubi man shi'tum. Amma me yana kuna cewa wai sai mu bar namu? Ce to muka ga muna ce maka kai ka bar naka ne, mun ce ka riƙe naka. In aka fahimta me yana kana cewa sai mu bari mu zo wai mu muna zagin wa'annan? Muka ce maka mun zage su? Kai ma a cikin littafi ne ka karanta, ya baka karanta, baka san sunnan taka ba, baka san sunnan taka ba. Da ka san sunnan taka ba za ka ce duk abin da wannan duk yana na ciki. To muna faɗin wani shi, kun ga su abin da yake da zafi shine a ce an jaraba ka da waɗanda ya kamata su zama masoyanka. Kun san wannan da zafi ko? Amma wani wuri nake karanta cewa ainihin jarabawa in ya zo daga masoyi ma ya fi tsanani. Wannan na family, kamar na gida, aka ce to yanzu mutum kamar yana dauriya a gida. Kun san duk da yawan gida ana dauriya tsakanin iyali, miji da mata, ɗaya yana daure ma ɗaya. Sai wannan na taɓa karanta wani daga cikin wannan Ihya Ulumuddin na Ghazali. To har na ga karatun, kai wannan karatun ya cika ba da daɗi, ya cika tsanani. Sai da ma ban karanta ba ma kawai. Sai aka ana ba da labarin mutanen da suka daure da masiba a gidansu, a ce wannan yayi wannan. Sai aka kawo wani labarin wani mutum zai auri wata mata, yana gab ana an gama shirin aure, kafin a ɗaura aure sai ciwo ya kama ta, sai fuskanta ya muni, ko ta ba wani ƙone fuska da ya ƙone kuru, ya ta muni sosai. Aka ce subhanallah, gashi za a ɗaura aure ga amarya, yanzu fuska ya lalace, yanzu mene abin yi? Ba wanda zai aure ta. Shi wannan mutumin da ya ji labari a kafin a kawo mashi labari ma dai a taƙaice aka so ana aka rasa da za a yi. Sai aka zo aka samu shi ma ciwo ya kama shi, ya zama kawo sha shi kenan an mahuta. Sai aka ɗaura aure, suka yi auren, suka yi shekaru har suka haifi 'ya'ya. Rannan sai Allah ya mata rasuwa. Aka je jana'iza, sai gashi shi akan gaba yana idonsa garau. Aka ce ya kai ka ce dama da idona tun da na ji wadda nake so wani abu ya same ta, to ban taɓa buɗe ido na gani ba, ballantana ma in ji zafi. Aka ce wai Kai ka fi kowa ta wannan ɓangaren. Ashe da idonsa sai nuna ya yi ciwo ne ya zama kawo, ashe lafiya zo. To na ce kai ya kai ya kai ya wannan irin jarabawa da Allah wani za a ce mashi wa za a tambayar da za ka irin wannan wani ce kai gaskiya bai san bai taɓa buɗe ya ganta ba, bai taɓa buɗe ya ganta ba, kulle idon nasa. Kuma suka haifi 'ya'ya suka zauna lafiya. Sai a cikin wannan dai karatun ne sai na aka ga ba zan kawo muku duk wayansu, na ba ku guda ɗaya ne. Akwai waɗansu wanda su ma suka sha jarabawai duk suka daddaure kowanne. Sai aka ce ai irin jarabawa a gida ya fi girman lada. Kaga dauriya a gida din haka na ake dauriya, an bayyana ai a family fa dauriya ba ake. Yanzu lokacin na zauna mukan ta sasanta tsakanin mata da miji, sai nakan ce masa, wani kan ga masa wata magana, so nake ce kun gan mu nan, to sakamakon dauriyan wa'ansu ne, da ba su daure da ba da ba mu. So ka dauriya ake yawa, dauriya ake. In an daure ne sai ka ga an sami natija. To dauriya wannan muna batun dauriya, to balai kuma a ce ainihin wanda suka kamata a ce su ne mabiyanka kuma su ne suke wannan. Kai wannan da zafi. Ka san inda makiya ce ne na waje to da sauƙi. An ce Annabi Ibrahim da aka ce da bayan da ya yanka na yanka ɗansa, ya buɗe ido sai ga ashe rago ne. Sai ran shi bai so ba. Ya ce ya rabi na so in yanka ɗana don in sami ladan yankan ɗana ɗin. Sai Allah ta'ala ya ce masa to wa ka fi so a duniya? Ya ce ɗana wanda shi ɗana ne a jini amma shugabana. Wasan ladabi. An taɓa tambayan abin nan Abbas, aka ce da kai da manzo Allah waye babba? Sai ce eh an haife ni kafin shi amma shi ne babba. Kafin shi aka haife ni amma shi ne babba, saboda shi ne shugaba. To shi ma sai ce shugabana wanda zai fito daga jini na, manzon Allah kenan sallallahu alaihi, shi na fi so. Ya ce to yanzu da a ce an yanka ɗanka da a yanka nasa ɗan, wanne zai fi girman lada? Ce kayya kayya, wanne zai fi maka ciwo kai? Ya ce a yanka ɗansa zai fi man ciwo. Ta ce to shine ai muka fanshe, shine ma'anan wa fadainahu bi dhibhin azim. Ba rago ne dhibhin azim ba in kana da hankali. Wa fadainahu bi dhibhin azim ma'ana a azamu min Isma'il. Ka san ku ba rago ba ne. Yanzu ko ka karanta Annabi Isma'il da rago, kai ka ce wanne ne azim? To sai aka ce to akwai ɗan manzon nan shi za a yanka, shi ne jarabawan kuma da har wala sun ga waɗannan jarabawoyin kuma an sanar da su jarabawoyin na tafe. Al misali lokacin da Amir Umar kafin wafatinsa, sai da Zainab ta ce masa Amir Umar akwai wani labari da Ummu Aiman take gaya mana, ta ce mana ga abin da zai faru da mu a wani a Karbala, gashi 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 gashi. Ya ce ya yata irin abin da suka tasgir da bana yake ya ake yata abin da Ummu Aiman ta gaya miki haka nan ne abin da zai faru da ku kenan. Wa alaiki bis sabr, a dai daure kawai, la mahalata abin da zai samu ku kenan, sai dai ku daure. To da wa'annan masibobi da shi ne Allah ya ɗaukaki darajojinsu birbishin kowa. Amma sai zama masifofin sai ka gansu a gajeren lokaci, amma suna da tsanani, suna da tsanani. Daure suna da wahala, amma dai dauriyan aka da wannan ne suka sami wannan babban daraja. Sabr, sabr.
A inda Allah ya jarabta annabi ya ce inna wajadnahu sabir ni'mal abd sabr. Masibobi ana daure akan me? Akan masa'ib. To wannan da yake daidai wani lokaci idan muka tuna masiba kuma dole mai kuka, domin shi ma kuka akan masiba nuna damuwa ne, kuma shi ma ainihin in ka ji ɗacin abin, ka ji zafinsa, to kai kuma za ka samu babban lada. Shi duk lokacin da muka tuna muka yi hawaye, to za ka ga daraja. Ka ga hawaye akan Sayyida Fatima ya nuna daraja ne. An ce Hur bin Yazid da ya je aka ce aka tura shi ne janar ɗin Yazid, da aka ce ya tsare Imam Hussein duk inda ya gan shi. Lokacin da ake magana sai aka ambaci sunan Sayyida Zahra, sai Imam Hussein ya ga Hur ya yi hawaye. Ya ce tun da na ga Hur ya yi hawaye na san mumini ne wannan, ba zai mutu a ɓangaren su ba. Sai ga shi ne fara mubaraza ya yi shahada. Shi har ma an ce Imam Hussein ya raban takobi sai aje guda ɗaya, aka ce wannan fa ce na wani mumini ne yana zuwa. Shine da ya zo shi ai tun da na ga hawaye ya gangaro maka da aka ambaci uwanmu, na san kai mumini ne, ba za ka taɓa cikawa tare da wayannan mutane ba. Haka ba ka sheƙar da hawaye akan Sayyida Zahra ya zama kai ba mumini ba ne. Ya sa mukan tura masiba ɗinta mai kuka, saboda masu mai kuka don yana kamba malada, kuma yana cikin raya al'amuransu, raya al'amuransu. Dole ne mu tuna da waɗannan abubuwa mai kuka. To kuma waɗannan abin in ka ji masa'ibin nan yana sa yana ƙara maka son su. Don ita an sa mata suna Fatima, aka ce mene ma'anan Fatima? Dama akwai suna Larabawa na sa Fawa, sa Fatima, dama Larabawa na sa, amma ita mala'ika Jibril ya zo ya ce a sa mata Fatima, ma'anan Fatima fansan masoyinta daga wuta. Fansan masoyinta daga wuta. To kaga ainihin ta ina kake kakan ji ka so mutum, in ka ji irin musiban da ya same shi sai ka ji ka ƙara ƙaunansa. Me yasa Imam Hussein ya shiga cikin zukatan mutane? Musiban da ya shiga ciki, ya shiga zukatan mutane suna ƙaunansa. Son wa'annan bayan Allah ya kan fi so shiga maka idan ka ji irin masa'ib da ya same su, sai ka ji ka ƙara ƙaunansu. Kuma shi yakan janyo mana dakewa. Ana magana lokacin da wa'annan la'anannun suka je suka dunga lugudan wuta a Lebanon, suka rugurguza gidaje wa'yansu, sai da aka abin ya kawo ƙarshe, sannan aka ga suna nan a cikin gidajensu da aka rusa, suna zaune a ciki ba ci ba shi. Haka na ɗan abin da ya faru har dai aka same su da rai, aka fito da shi a faruwa. Don wani zai ginin zai ruɗa da mutane, kuma ma ta yi da ɗan ƙofan fita, amma dai kuma in mutum ya fita halaka ne shi ma. Ga sai ya zaman shi da ɗan abin wani abu ya ɗan zauna barbashin ginin, yana fata saura ba zai faɗo masa ba har lokacin musiba ɗin ya zo ya kawo. Sai aka ce masu to ya kuka iya daura irin wannan? Sai suka ce ai abin da muke tunawa, muna tuna musibobin da ya sami Sayyida Zahra ne da iyalan gidan Annabi, wannan sai ya mai da musibar masa saura. In za ka tuna da wa'annan bayan Allah wanda Allah ya musu wannan fifiko, su ne aka yi ma wa'annan musiba. To ai daga kai naka musiban sassauƙa ne, ƙaramin abu ne, ƙaramin abu. Saboda haka wannan yana sa mana dauriya, sai muga cewa duk wata musiba da za su same mu koma bayan nasu ne, sai mu tuna nasu. In muka tuna nasu ma sai mu kuka akan nasu, ba mai akan namu ba. To kaga bayan darussan da muke tare da shi a tuna masibinsu yana da yawa. Na farko kun ga muna raya al'amuransu, kun ga muna ƙara son su, kun ga muna koyon dauriya daga gare su, kuma na da turjiya mu cije akan abin da suka ba da rayukansu akai.
Kakan gan mu ƙanƙanƙam, har wasu suna cewa su kwaikwayo. Ina ku ina kwaikwayo mu, wane ku nan? A mu kama hanyar Ahlul Bait ka zo ka irin namu, ƙarya kake, ba zai yiwu ba. Saboda kai da masiban wane ne za ka tuna? Na wani na taɓa ku wani kisan wani, ba zan ba ku wani kisan mai na cika tsawo. Wani direba ne yana tuka wani dokta zai kai shi a Lebanon ne, wani ana ce mai Suleiman Rudai bani wani labarin. Yana tuka shi da kayansa zai koma arewa daga kudu. Sai ya ce mashi, "Daga ina kake ne?" Sai ya ce, "Daga wuri kaza, kudancin Lebanon, galiban su Shi'a ne." Ya ce, "To kai Shi'a ne ko?" Sai ya ce masa, "Eh, tun da haka yake so." Sai ya ce, "Na ji kuna bauta ma kaza kaza," ya irin magana mara daɗin ji. Sai mutumin ya shiru, shi direba. Zuwa can sai ya ce, "Dokta, na ji labarin wani, an ce an wani ko yaƙi ko Handak, aka ce wani ibn wani mutum, wani jarumi, aka ce mai ma mai ya sunan sai ya ce Ibn Abdulwud. Ya ce, "Na ji an ce wane ne ma?" Ka ce, "Ali kashe shi, Ali kashe shi," wani dokta. Ce, "To dokta, na ji an ce ya ta kira mubaraza amma ba wanda ya fito." Ya ce, "Aka kai kai kai." Sai Ali kawai sai ya ce, zuwa can ya ce, "Dokta," shi direba ne fa, ya ce, "Dokta, in abin Annabi ya dawo ne yau, wa zai taimake shi?" Ya ce, "Musulmi ba, musulmi." Ya ce, "Duk musulmi?" Ya ce, "Mana ga sanar rututu." Sai ce, "A ba duk musulmi za su taimaki Annabi ba." Sai ce, "Su a su taimake shi?" Ya ce, "Shi'a." Ya ce, "A Shi'a, ya za ka ce haka nan?" Sai ya ce, "Ba kai yanzu ka ce Ali ne ya cafi Ibn Abdulwud ba bayan ya ta kiran mubaraza? To a ciki ba akwai masu shekaru ba?" Ya ce, "Lokacin shekaran shi na?" Ya ce, "Shekaransa ko 20 da ɗan wani abu haka." Ya ce, "To a lokacin su wa'annan su wani da wani shekarun?" Sai ce, 50 da wasu ko su 60 ma. Ya ce, "To yanzu ba manzo Allah ya ce duk wanda ya kwama da Ibn Abdul zai kasance a darajar da yake a aljanna ba?" Ya ce, "Ya haka." Ya ce, "To amma me yasa su wane ne aula da ya je Ibn Abdul ya wuce wannan darajar tare su wanda suka yi shekaru har suna da jikoki ko wannan yaron?" Sai ce, "Eh to." Ya ce, "To amma kaga shi wannan yaron da ya dake ya je shi muke bi. Ka ko kuna bin wa'annan dattawan nan ne da aka yi suka ci suka ƙi zuwa su mubarak. Saboda haka idan Annabi ya dawo, ko za ku bi wa'annan da kuke bi, yadda suka zuba a guje haka za ku zuba a guje. Mu kuma yadda Ali ne ya dake haka mu ma za mu dake." Sai mutumin ya shiru, dokta yana tuka, direba yana tuka, sai ya shiru. Sai ce, "A ina karatu, a ina kai karatu?" Sai ce, "Ni ban yi karatu, nakan je Husainiya ne kawai." A Husainiya ya ji wannan bayani. Sai aka ce sai shi wannan daktan ya dunga bincike, ya dunga bincike, da ƙarshe sai ya je sa ya sami adireshin ce, "Na gode maka da wannan magana, yanzu ni ma dai Shi'a ne." To ka gani. To yana wato shi wannan abin da yake cewa shine, kaga wanda suke bin Ahlul Bait su ne za su iya dakewa. Amma kuma kun san a cikin mabiya din ba kowa ne ba, ba kowa ne fa mabiyi ba. Yawwa, don Imam Ja'far Sadiq ya yi gaskiya da ya ce akwai masu masoyanmu, akwai masu ci da sunanmu. To masu ci da sunan Ahlul Bait su ma in suka danna a guje sai sun fi sauran 'yan ƙungiya ma zuba a guje. Saboda su suna son su ci da sunan Ahlul Bait ne. Yawwa, akwai masoya Ahlul Baiti, akwai masu ci da sunan Ahlul Baiti. Yawwa, Allah sa mu cikin masoya, ba maciya da suna. To shikenan, da yake dai lokaci dare yana yi, bari in ƙyale ku. Duk kun ma gaji dai, sannan gashi kuma da insha Allah muna fata Allah ya maimaita mana, ya nuna mana na baɗi da masu shekaru shekaru masu zuwa. Muna fata Allah ta'ala ya raya ƙaunan wa'annan bayin Allah a zukatanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji ƙan shahidanmu, ya kuma sa su a cikin rayuwar da yake azurtawa. Kuma ya muna roƙonsa da ya sa ba su dama a riji'a don su zo su taimaka ma Imam Al-Mahdi. Muna fata Allah ta'ala ya ji tausayin wannan al'umma.
Musamman lokacin da take fuskantar barazana daga azzaluman duniya cewa za su kawo mata hari da sunan wai za su kare Kiristoci, amma za su zo ɗiban dukiya ne. Don an mamaki ma wai in suka zo inda za su fara sansani domin kare mutane daga Boko Haram a Fatakwal. Za su kare mutanen Fatakwal daga Boko Haram. Kuma daga nan sansani kuma kaga daga nan sai a sake zuwa a yi wajen Sokoto da Zamfara da tsakanin da Katsina, a sake sansani don a kare Kiristocin Sokoto. To ka san Sokoto Kiristoci ne ko? Da Zamfara wanda duk kaga akwai ana ta tursasa ma Kiristoci, sai a je nan da su Katsina ɗin nan, ka san akwai zinariya. To kaga in aka je nan wurin za a ta kare Kirista, ma'ana za a kwashi zinari. Wayannan mutane da suke mana barazana za su zo su barna, su kashe-kashe, Allah Maɗaukakin Sarki kai mana maganin su, ba su gagare ka ba. Wa innahum la yu'jizunaka ya Rabbi. Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin Trumpofi da na can da na gida. Insha Allah, duk a nan ma muna da Trumpofi ɗin. Allah ta'ala ya mana maganin su. Allah Maɗaukakin, muna roƙonka ka duk mai neman al'umma musulmi da musulunci da sharri, Allah ka maida masa sharri. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙasƙantar da kafirci. Allah Maɗaukakin, muna roƙonka ka sa mu cikin jimlan wanda za ka yi amfani da su wajen dawo da addinin nan. Allah Sarki, ka ba mu dauriya, ka sa mu dake har ya zuwa samun nasara, ko kuma mu cika kafin nasara. Muna roƙon kuma in wanda da ka gaggauta bayyanan wanda da bayyanansa ne za a sami mafita, kuma ka sa mu daga cikin dakarunsa, in mun mutu kafin lokacin ka dawo da mu. Muna roƙon wannan bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tahirin. Allahumma bi haqqi Fatima wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirril mustawda'i fiha illa asamtana min sharri a'da'ina, إلا عصمتنا من شرورهم ورددت كيدهم في نحورهم وحلت بيننا وبينهم وكفيتنا إياهم بحولك وقوتك. اللهم بحق فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها إلا عصمتنا من شرور أعدائنا يا ربي. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها. اللهم صل عليهم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وصل على آباء محمد، صل على عبد الله بن عبد المطلب، وصل على فاطمة بنت وهب، وصل على أبو طالب كفيل نبينا محمد، وصل على عبد المطلب جد النبي. اللهم صل على أهل البيت أجمعين، وثبتنا على محبتهم واحشرنا في زمرتهم إن شاء الله. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين.